Ƙungiyar Taskar Taimakon Marayu, wato Orphanage Development Foundation, ta bayyana wasu daga cikin nasarorin da ta samu tun bayan kafuwarta, musamman wajen tallafawa marayu da sauran masu ƙaramin ƙarfi a cikin al'umma. Shugaban ƙungiyar, Abubakar Ibrahim Maiwada, ya ce an kafa Taskar Taimako ne da nufin tallafawa marayu.
Gidauniyar da muka buɗe, wato foundation. Foundation kuma wannan mun buɗe saboda tallafa ma maraya da nakasassu da wanda ba su da shi da yaran da ake zalunta. Wannan wurin zaluntar mutane da ake yi kamar marayu, za ga wasu yara an masa fyaɗe, to ba mu yarda da irin wa'annan abubuwan, don sai mun je mun kwato masu. Muna da lauyoyin mu a ƙasa wanda sukan je kotu don tabbatar da abubuwan mu sun tafi daidai. Akwai yaran mu da ake za ka ga an tsinta yara a cikin unguwanni, to za a kawo mana su, za a zo a yi mana rahoton ɗinsu, za a kawo mana su, mu muka san kuma yadda za mu ɗauka nauyin su da sauran irin waɗannan mutanen haka da sauransu. To sakamakon irin waɗannan abubuwan shine muke bi muna ɗan tallafa ma mutane kuma muna wayar musu da kai.
Ce an kafa Taskar Taimako ne da nufin tallafawa marasa galihu, musamman marayu, tare da samar da hanyoyin da za su taimaka wajen inganta rayuwarsu. Maiwada ya bayyana cewa tun bayan kafa ƙungiyar an gudanar da ayyuka daban-daban da suka shafi tallafin jin ƙai da kuma taimakon al'umma.
Saƙo saƙo da lungu, saboda mu ba mun dogara da local government guda ɗaya ba ne, mun dogara kusan da jiha ɗin ne gaba ɗaya da kuma nation gaba ɗaya. Duk muna iko da wayannan abubuwan, muna kuma fama muna tallafa masu wurare da dama.
A nasa ɓangaren, sakataren ƙungiyar, Isa Muhammad Uba, ya yi bayani kan shirye-shiryen ƙarfafa tallafin arziki da ƙungiyar ta gudanar. Ya ƙara da cewa irin waɗannan shirye-shirye na ɗaya daga cikin matakan da ƙungiyar ke ɗauka domin rage dogaro da tallafi kawai.
Manufan wannan ƙungiya namu shine ta tabbatar da cewa marayu an sa su a saiti, sun tashi daga tutan halin ha'ula'i da za ka ga maraya yana ciki. Yau in aka ce maka uba ya mutu, to 'yan uwa da dangi ba mai iya ɗaukan nauyin abin da uban nan ya bari, sai a bar su sakaka. Da ne ake yi, amma yanzu abu ya lalace, sai ka ga maraya don an ce uba ya mutu, uwa ta rasa abin yi, ga 'ya'yaye an rasa abin yi. Shi sa mu kuma muka fito muna yaƙi da wannan abu. Duk inda aka yi rasuwa ya zamanto ba galihu, mukan so mu shiga cikin yanayin abin domin mu tabbatar da wannan rayuwar yara marayu ya zo daidai kamar na marasu iyaye, kamar na masu iyaye.
Ita ma shugabar ƙungiyar mata kuma mataimakiyar babban mai gudanarwa ta ƙungiyar ta bayyana wasu daga cikin nasarorin da Taskar Taimako ta samu, musamman wajen kai tallafi da gudanar da ayyukan jin ƙai da suka shafi mata, marayu da sauran masu buƙata.
Akan iyayen marayu akwai mutane mata 300 da muke ba training. Za mu musu training, in an gama kuma muna sa ran za mu ba su dan gudunman tallafin da za su riƙe 'ya'yansu. Sannan mun buɗe makaranta na marayu Saturday da Sunday da marayu ne a ciki, sannan kuma akwai wanda iyayensu ba su da ƙarfi. Yawanci ma abin da ya fi ba mu mamaki, mun buɗe makaranta akan marayu ne, amma kuma mazaje suke zuwa wanda ba za su iya sa 'ya'yansu a makaranta ba, sun fi ma marayun yawa. To muna koyar da su Saturday da Sunday. Yawancin mu malamai ne dama, kamar ni haka tsohuwar malama ce. Muna zuwa muna koyar da su kyauta, training din ma kyauta muke koyarwa, ba ma karɓan ko sisi. Muna aurar da marayu. Akwai marayun da muka aurar da su, akwai marayun da aka samu rana ya kai su huɗu, a da mijin ya ce ma ya haƙura da auren. Mu muka mata kayan ɗaki, muka mata gara, sannan muka samu wani abin da za mu bata wanda za ta fara sana'a a gidan mijinta. Akwai marayun da ake ma fyaɗe, ba su da wanda zai tsaya musu ko a kotu ko a police station, so muna taimaka musu. Akwai marayu da yawa da muka musu haka. Sannan mukan ziyarci gidan yari, dan abin da kila wani zaka ga 5,000 ne ko kuma 10,000, wani ma ba wani laifi yayi ba. Mukan tattauna da su. Mun samu daman fitowa da wasu daga cikinsu daga police station, don muna da baristoci da muke tafiya da su.
Taskar Taimako na Marayu ta ce za ta ci gaba da gudanar da ayyukan jin ƙai da shirye-shiryen ƙarfafa tattalin arziki domin taimakawa wajen inganta rayuwar marasa galihu da kuma bayar da gudunmawa ga ci gaban al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Salma Hassan, Capital TV Hausa.